To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dubban jama'a sun halarci jana'izar faɗan nan da masu tsatsauran ra'ayin musulunci suka hallaka a Faransa. Tsohon lauyan marigayi Nelson Mandela ya nuna fargaba game da yiwuwar barkewar yaƙin basasa a ƙasar Zimbabwe. Shekaru 20 kenan da 'yan wasan Super Eagles suka ciwa Najeriya lambar zinari a wasannin Olympic na Atlanta. Yanzu da ake shirin soma na Rio, za mu yi waiwaye adon tahiya tare da ɗayansu. Dubban mutane sun halarci jana'izar faɗan nan da aka kashe a cikin cocinsa a Faransa. Wasu masu tsatsauran ra'ayin musulunci ne suka kashe Jacques Hamel, ɗan shekara 85, a makon jiya. A lokacin jana'izar, 'yan uwarsa ta yi tsokaci kan halayyarsa ta gafartawa, sannan ta yi kira ga sauran jama'a da su yi koyi da shi. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Ya sadaukar da rayuwarsa ga bautar Allah, kuma masu tsatsauran kishin addini ne suka kashe shi. A yau, Faransa ta yi jimamin wani fada da aka kashe a cikin cocinsa. Dubban mutane ne suka halara a cocin Rouen a Normandy domin tunawa da Fada Jacques Hamel.
Pour toi, pour ce que tu étais, ce que tu es.
Domin ka, domin abin da ka kasance, da abin da ka yi, da abin da muke, kamar kai, na zaɓi mutuntawa. Kamar kai, na zaɓi nuna ƙauna. Ina son ka kawuna, zan yi kewarka, za mu yi kewarka. Fada Hamel na da shekaru 85 kuma ya kasance malamin coci na tsawon shekaru 58. An kashe shi a lokacin da mutane biyu suka afka cikin cocinsa a lokacin wata addu'a ranar Talata da ta wuce. Daga bisani 'yan sanda sun harbe mutanen masu shekaru 19 kowannensu har lahira bayan da suka yi garkuwa da wasu. Dukkaninsu daga Faransa, maharan Adel Karmish da Abdulmalik Fatijan sun yi mubaya'a ga ƙungiyar IS. Karmish na jiran shari'a ne akan tuhume-tuhumen ta'addanci, haka kuma an gano Fatijan a matsayin mai iya kasancewa wata barazana. An kama dan uwansa bisa zargin cewa yana sane da cewa yana shirya kai hari. A lokacin addu'o'in, Archbishop na Rouen ya shaida masu jimami da su dubi zukatansu domin nemo gaskiya. To amma abin tsoron irin wannan mummunan ta'addanci na ƙara zama jiki a Faransa. Sannan kuma gwamnatinta na fuskantar tambayoyi kan irin yadda za ta ɗauki matakin hana kai ƙarin hare-haren.
To idan kuna buƙata, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsohon lauyan marigayi Nelson Mandela ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar yaƙin basasa ya barke a Zimbabwe. To amma kuma in ji shi, ya yarda da hukumomin shari'a na ƙasar. Lauyan, wanda a baya ya kuma kare madugun adawan Zimbabwe Morgan Tsvangirai, ya koma ƙasar ta Zimbabwe ne bayan fiye da shekaru 10. Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
'Yan sanda na cikin shirin yin dirar mikiya yayin da gwamnati a Zimbabwe ke zargin wasu da yi mata zagon ƙasa. Masu zanga-zanga da ake zagaye da su suna baƙin ciki kan yadda 'yan sanda ke tilasta musu ba da cin hanci a ƙasar da ruɓa-ruɓar tattalin arzikinta ya fara farfadowa.
Suna cikin damuwa saboda akwai rabuwar kai mai wahalar daidaitawa da kuma fargabar barkewar yaƙin basasa.
Magana ce mai ɗaci, amma jam'iyyar ZANU PF mai mulki a ƙasar tana faɗa ne da nata. Ziyarar tasa ta zo ne daidai lokacin da masu zanga-zanga suka taru a wajen kotu, yayin da 'yan mazan jiya da a baya suka zama gaba-gaba a gwagwarmayar neman 'yanci, yanzu suka ga an juya musu baya. Douglas Mahiya, ɗaya daga cikin shugabanninsu, an tuhume shi da ɓatanci ga shugaban ƙasar bayan an fitar da wata sanarwa da ke kiran shugaba Mugabe da ya sauka. An bayar da belin shi, amma har yanzu ana tsare da abokin gwagwarmayar tasa. Har yanzu dai Mr. Mugabe shi ke riƙe da iko a ƙasar, amma mataimakinsa Emmerson Mnangagwa da ke gefensa na dama ya dage da fafutukar zama shugaban ƙasa. Ana gani 'yan mazan jiyan waɗanda iyalansu suka taru a nan suna goyon bayan Mr. Mnangagwa ne, sai dai sanarwar da suka fitar wata barazana ce babba.
Muna son mu san wanda ya fitar da sanarwar nan da wanda ya yayata ta, sannan sai jam'iyyarmu ta yi musu hukunci mai tsanani.
Dogayen layuka a wajen bankuna alamu ne na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Matsalar tattalin arzikin dai ba yau ta fara ba.
Amma yadda ba a biyan ma'aikatan gwamnati albashi da yadda jami'an tsaro ke diran mikiya akan mutane, wata sabuwar matsalar ce ke kunno kai.
To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta koma biyan kuɗi marararsu ga tsahin 'yan gwagwarmayar Niger Delta. Har-harin da ake kaiwa wuraren haƙan mai sun ƙaru bayan gwamnatin ta dakatar da biyan kuɗaɗen a watan Fabrairu. Masu fafutukar sun yarda su daina kwasa bututun mai idan an amince a basu albashi a kowane wata. Sabo ƙungiyar Niger Delta Avengers ta ce ita ta kai yawancin hare-haren baya-bayan nan. Rahotanni daga Siriya sun nuna cewa an jefa iska mai guba a wani gari kusa da inda 'yan tawaye suka harbo helikwaftan sojan Rasha a jiya. Wani likita a garin Sarakeb na lardin Idlib ya gaya wa BBC cewa wani helikwafta ya jefa ganga biyu ta sinadarin chlorine. An ce mutane da yawa sun shaƙi gubar, to amma ba rahotannin an rasa rai. Wasu sojojin Uganda 17 na rundunar kiyaye zaman lafiyar tarayyar Afirka a Somalia ko AMISOM sun gurfana a gaban wata kotun sojan Uganda da ke birnin Mogadishu. Ana zargin su da sayar da kayayyakin aikin soja da kuma man fetur a Mogadishan. Uganda ce ta hiba da gudunmuwar dakaru a rundunar AMISOM ɗin mai sojoji 22,000. To yayin da a wannan satin ake shirin soma wasannin Olympic na Rio, 'yan Najeriya suna tuna rawar ganin da 'yan wasan Super Eagles suka yi a wasannin Atlanta shekaru 20 da suka wuce, inda suka ci lambar zinari. Ta wakilinmu Isa Khalid ya tattauna da ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka ɗauki kofin na 1996, wato Pascal Patrick, akan muhimmancin nasarar da suka yi.
In ka tuno irin wannan abin da ya faru a rayuwanka, wanda yake burin duk wani ɗan wasa a duniya shine ya je ya yi rawan gani, saboda duk wa'ansu wanda yake suka zama babba a fannin wasanni a duniya, wurin da suke zuwa kenan in aka fito. To ka je wurin kuma Ubangijin Allah har ya baku a zinare kun ɗauko a lokacin Afirka gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya kowa yana taya ku murna. Abin farin ciki ne wanda yake ni ba zan taɓa mantawa ba, saboda dalilinsa na samu abubuwa da yawa a rayuwana wanda yake ina ganin har yanzu suna bina kuma suna taimaka min a cikin tafiyan da nake ciki. Tarihi ita takan zauna so saboda yanayin yadda muka taka rawan gani, kaga har gobe ana kan maganansa saboda abin ba zai kare ba. Abin da yake faruwa shine yawanci kaga lokacin in ka duba akwai tsayayyun 'yan ƙwallo. To goyon bayan da muka samu shine an samu watan tsawon lokaci aka yi camp mai kyau, an samu kuma duk wani gudumawa. Mu dai abin da yake cikin zuciyar lokacin shine mu je mu ga taka rawa kuma cewan duniya su san cewa eh akwai fa yara a Najeriya wanda suke buga ƙwallo.
Pascal Patrick kenan. To idan muka ƙara shiga filin wasannin, shugaban kwamitin shirya wasannin Olympic ɗin ya ce yana son a yi wa tsarin yaƙi da ƙwayoyi masu ƙara kuzari babban garan bawul. In ji Thomas Bach, yana son tsari mai ƙarkon gaske mai tasiri inda ba wata ruwa-ruwa. Ya kuma kare matakin da ya ɗauka na ƙin haramta dukan 'yan wasan Rasha. To a ƙwallon ƙafa kuma, kulob ɗin Schalke ya ɗauko mai tsaron bayan Chelsea Baba Rahman a matsayin aro a wannan kakar wasannin. Baba Rahman mai shekaru 22 wanda kuma ɗan Ghana ne, ya taka leda a kulob ɗin Augsburg na Bundesliga a Jamus, kamin Chelsea ta bashi kwantaragin shekara 5 a watan Agustan bara. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasun a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.